الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد نبينا محمد وعلى آله وأزواجه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To gaskiya ban san me zan faɗa ba, gani yadda malam ya ɗaura ni akan wannan kujera mai nauyi, ni kaɗai ina rawa saboda gaskiya waje ne wanda ba kowa Allah yake ba ba. Wannan falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma muna zaune muka ce to da zama da za mu yi har a yi isha ba ma komai a ofis, akwai buƙatar mu ɗauko jama'anmu kowa mu zo mu ji karatu, ba wai mun zo nasiha ko kuma mu ce wani abu ba. Shi yasa ka ga mun taho da zuga mai yawa, wasu ma sun ɓata hanya, amma dai an yi su. Kuma alhamdulillah, wannan ziyara ce wanda muna yi majalis na karatu daban-daban saboda 'yan uwantaka ta musulunci, kuma mu ƙarfafa su malam irin wannan da'awa da suke a cikin wannan ƙasa tamu a daidai lokacin da al'umma take cikin jarrabawa da tashin hankali. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala daman ya gaya mana wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullahi wa fikum rasulu wa man ya'tasim billah faqad hudiya ila siratin mustaqim. Wannan yana daga cikin abubuwa da suke riƙe mu, da ba don irin wannan karatuttuka ba da ake yi, da yawa daga cikin al'ummanmu ba mu san ina za a shiga ba. Wannan karatu Allah kaɗai ya san gunda yake isa, saboda fitintunu da aka shiga. In tuti'u fariqan minal ladina utul kitab yaruddukum ba'da imanikum. In an sa in a nan, kaga akwai condition. To wannan in ka duba yanzu al'ummanmu mun koma al'umman social media, TikTok. Zaka ga matarka kana mata magana tana TikTok, kana magana suna Facebook, tarbiyan yara duk ya koma kan wannan abu. Ba a samu a utilizing daman da ake da na irin wannan karatuttuka, wanda alhamdulillah malamai yanzu kusan duka malumanmu suna social media, wanda alhamdulillah ana tsarkake irin wannan kafa. Daga cikin abunda kuma nake ga yana da muhimmanci a wannan majalisi mu gaya wa al'umma, akwai abunda mu muke gani wanda da yawa daga cikin al'umma watakila ba su samun access to wannan information din ko wa'innan labarun, wanda mun shagaltu ƙwarai da gaske da al'amura na siyasa, wanda iyakarta duniya ne in baka yi wasa ba, kuma 'yan siyasa suka daɗa shagaltar da mu. Daga cikin abubuwa wanda zan ɗan tsakura mana na tashin hankali wanda yake damun wannan al'umma, wasu ƙungiyoyi ne aka turo su zo su yi research, wanda suka ɗauki local government guda biyu kawai a jihar Gombe. Daga cikin abin da suka samu daga 2017 zuwa yau, a local government guda biyu a arewacin Gombe, aka samu yara wanda suke da shekara daga shekara 14 har ya kai shekara 18, wanda a wannan local government guda biyu an samu yara guda 3,000 wanda sun zub da ciki, kuma wannan duka 'ya'yanmu ne a ciki. Kuma an samu guda 600 wanda sun haifi yara wanda ba tare da iyaye ba. Akwai same matasa wanda an samu su kuma guda biyu wanda sun zama drug addict, ba wai za su iya bari ba, a'a, sun zamo. To kaga yanzu muna magana muna da Bello Turji guda 600 in ba mu yi wasa ba.
Gaskiya ne.
Wannan yana daga cikin bala'in da yake tunkuro mu, yake nufo mu a wannan al'umma, wanda shi ɗan siyasa matuƙar ƙuri'arsa za ta samu bai damu da wannan abun ba. To abu ne wanda al'ummanmu ya kamata mu natsu, mu gane cewa muna cikin wani jarrabawa wanda ya zama dole mu haɗu. Duk yadda kake tunanin wane fahimtar ku ba ɗaya ba, aƙidar ku ba ɗaya ba, su ba sa muku wannan tunanin. Babu wanda ya zamu kai Tijjaniya wannan kaza wannan, a'a, suna muku kallon al'umma guda ɗaya ne. To wannan al'umma kuma iya abin da za a mata shine a zo a canja mata fahimta, a raba ta da addini. To matuƙar al'umma ba mu haɗu ba, Muka gane muhimmancin haɗin kai, in Allah subhanahu wa ta'ala zai gaya mana wa'tasimu bi hablillahi jami'an innan wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaikum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ila akhir al-aya. Zaka gane Allah subhanahu wa ta'ala ya so mu da ni'ima. Allah ya san a tabbas al'umma za su zama al'umma wanda masu rauni, wanda za ma su yi zunubai, wanda akwai hadisin da Muslim rawaito, hadisin Abu Huraira yana nan a Sahih Muslim, hadisi na 2749. In ka duba yana nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadi, kaga yana rantsuwa da wanda ran shi yake hannun shi, yake cewa laulam tuznibu, dama ba za ku yi laifin ba, la zahaballahu bikum, Allah sai ya shafe ku, sai ya kawo mutanen da za su yi laifin, fayastaghfiruna Allah fayaghfiru lahum, sai su yi laifin. Shine Allah allazina yaza duk abin da zaka kawo, wallazina yaza fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfiru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Yana daga cikin abubuwa wanda kuma gashi abubuwa suna ta faruwa, amma me ya kamata mu sai mu koma ga Allah, mu tuba. Allah sai ga ya daidaita mana al'ummanmu, ya ba mu shugabanni wanda za su ji tausayinmu. Amma da muka zalunci kanmu sai Allah ya ba mu shugabanni irinmu. To wannan ba karatu muka zo yi ko nasiha ba, ziyara muka kawo. A baran tsawaita ba. Malam, Allah saka muku da alkhairi. Ɗawainiyoyi da ake yi suna cikin gaskiya su ma jarrabawa, rayukansu da komai yana cikin tashin hankali. Lokacin da Yahudawan duniya suke so su raba mutane da musulunci, a daidai wannan lokacin suke tsayawa suke bada, sun sadaukar da rayuwansu saboda hidima wa addini. Abu ne wanda ya kamata gaskiya a jinjina musu, kuma mu taya su da addu'o'i. A shugabanni yadda ya kamata, ko da shugaba ya zama azzalumi, a haƙƙi ne akan ka kamai addu'a. Kamar mai tuka mota ne, direban ka kana tsine mai, in ya tashi hatsarin da kai za a yi hatsarin, kuma sai Allah san me zai faru. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
An baka mimbari ƙwarai da gaske. Wata za mu shirya wata muhadara gaskiya. To masha Allah, Dr. Abdullahi Garkuwa kuma coordinator na BESDA, Allah ya saka maka da alheri. To kun ga wata ran in dai liman baya kusa, to insha Allah ta'ala wata ran za ku ga dokta da rawaninsa, insha Allah ya shigo zai ba da sallah ƙwarai da gaske. To irin waɗannan ayoyi mu ɗin ma duk me muke ja ba ayoyin ba ne. So Allah ya musu fuka-fukai guda biyu, ga na ayoyi da hadisai kuma ga na matsayi da Allah ya ba su. To Allah ya saka da alkhairi dokta. Tsakani da Allah magana da dokta yayi jama'a, wannan haka yake. Ana cikin tashin hankali, ana cikin matsaloli, zunubai sun yi mana yawa jama'a. Kuma matasanmu da 'yan matanmu suna aikata abubuwa da Allah kaɗai ya san adadinsu. Kaga wannan wanda bincike ya je kansu ne kusan mutum 3,000 tsakani da Allah. Sannan mutum 600 an haifi 'ya'ya na 'yan tagaban Fatiha su 600. Local government biyu, ka gani? Mutum 600 'yan tagaban Fatiha, kai ka san idan ba Allah ne ya kuɓutar da rayuwarsu suka zama na kirki ba, wallahi muna da guba a ciki, guba ne. To kuma kamar yadda ya faɗa dai, in aka ce yankin Gombe kam ai duk mu ne ma za ka samu akwai wanda ba mu ba su wuce a ƙirga su akan yatsu ba. To Allah Maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran, cewa quduhan nasu wal hijara. Masu imani, Allah ya ce ku tseratar da kanku da iyalanku daga wata wuta wanda abun hura ta shine mutane da duwatsu. Dole ne mu tsaya tsayin daka wajen tarbiyyar iyalanmu. Wannan shi Allah zai kalla ya sassauto mana masifu da bala'o'i da muke ciki. Amma in mun bar rayuwar mu kara zube da rayuwar iyalai kara zube, ana abubuwan da aka ga dama, a koma irin zamanin jahiliya lokacin da kowa rayuwar da ya ga dama yake yi, to wannan bala'i zai zama wa al'umma wallahi. Saboda haka dole ne a ɓangaren shi dokta, Suna ƙoƙari ƙwarai da gaske wajen tarbiyyar da 'ya'ya da mai da su makarantu, domin wani lokaci, ko ma ka ce a dukkanin lokuta, jahilci jama'a yana daga cikin abin da ke haifar da ɓarna mai yawa. Hatta zunuban nan da muke aikatawa, ai jahilci ne ya kawo mana. Mutum ya san Allah, ya san hukuncin Allah, ya san wutar jahannama, dan me zai kai kansa cikinta? To kaga ba zai yiwu ba. To saboda haka ƙoƙari da suke mai da yara makaranti, ƙoƙarin inganta makarantun musamman na addini, domin ita BESDA, hukumar BESDA, wanda ma'anarta shine hukumar ba da ilimi a matakin farko, abin da tafi mai da hankali a kansa shine ƙoƙari wajen inganta ilimin na yara ƙanana su waye a ilimin addini da kuma ilimin zamani. Ko kwanan nan sun yaye wasu ɗalibai waɗanda ga su almajirai ne, hafizan Alƙur'ani, amma kuma suna turanci, su yi yaren Usama kuma su yi na Bush. Ko ba haka ba ne? Kaga ya za a bar su a duniya a baya? Ba zai yiwu ba. To kaga irin wannan tsarin da aka ɗauko na taimakon 'ya'yanmu da ɗora su akan layin da zai amfana da su duniyarsu da lahirarsu, gaskiya dokta, ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ma jagora da kuma ƙara taimakonka a wannan yunkuri da wannan ƙoƙari da kake yi. Shi ma mai girma gwamna da ya baka wannan matsayi, domin ni na yi magana da shi, nake ce masa wallahi dokta, muna zama da shi mukan tattauna, na fahimci yana da ƙoƙari akan wannan abin da ka bashi, da gaske yake yi. Wallahi bakin budar bakin gwamna sai ya ce ai malam, na san wa na ba wannan matsayin. Ya ce ai ɗan uwanku ne, ɗalibin ilimi, shi ma hafizan Alƙur'ani, sannan kuma mutum ne wanda ya yi yawo gurin malamai wajen ɗaukar ilimi. Ina mai tabbatar muku malamai da yawa a garin nan malaman dokta ne ƙwarai da gaske. Ya ɗauki karatu a gurinsu, ya yi haddan Alƙur'ani a gurinsu, ya yi ɗauki karatu na ilimi na littattafai a gurinsu. Yar maganar da ya ɗin nan ba zai wuce ta minti kaɗan ba, kai ka san meye kafasitinsa a harkar addini. Don wallahi in baka iya ba, ka zo nan ka ja aya, Allah ba za ka iya ba, wallahi tallahi. To amma kaga dokta ya ja ta ba wani gargada ba gada, kai ka san cewa dai an ɗan taɓa a baya ne. In ba a taɓa a baya ba, wallahi ba za ka iya ba. Ai kuna jin wanda suke cewa annabi sallallahu annabi alaihi annabi menene subhanahu wata'ala, ko ba haka ba ne? To kaga amma shi ba subhanahu, annabi subhanahu wata'ala, aya ce gar aka jawo ta aka ajiye ta. To saboda haka dokta, gaskiya muna farin ciki, kuma wannan alaka da kake ta ƙoƙarin kullawa tsakaninka da majalisan ilimi da malamai, kamar yadda dama kai ma gidanka ne, to muna so a ci gaba da wannan, kuma Allah ya maka ƙarfin gwiwa akan wannan.